Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ala, ku saurara, ukhbirukum, shin in ba ku labari ko shin bana ba ku labari ba, biman yahrumu ala nari, ga mutumin da ya haramta ma wuta kansa, aw biman tahrumu alaihi nar, ko bana ba ku labarin mutumin da aka haramta wuta ta ci namansa ba? To me mumini ke nema? Aljanna da yardan Allah ko? Abin da yake gudu kuma fushin Allah da azabansa. Shi yasa Allah ta'ala ma da ya kawo rayuwanmu zai ba da labarin muminai sai ce kasuwanci ake tsakaninmu da shi. Ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, ko ya kunna kai imani, bana nuna sheku zuwa ga wani kasuwanci ba da zai kuɓutar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Ashe ana kasuwanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk ɗan kasuwa dole ɗayan biyu zai faru, ko riba ko faɗuwa. Ina jin ba na ukunsu, ko akwai Malam Bakar? Babu. Kasuwanci ɗaya ce, ɗayan biyu ne, ko mutum ya faɗi ko ya ci riba. Kuma dole ka yadda da wannan ababin kasuwa don ka zauna lafiya. To shi ne Allah subhanahu ta'ala a nan yake cewa ba na sanar da ku wannan kasuwancin ba. To shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam a nan sai yake cewa ba na ba ku labarin, tunda Allah ya ce wanda zai kuɓutar da ku daga azaba mai raɗaɗi a suratul Saffi. To nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke so ya ƙara yalwata mana ƙofofin da za mu kuɓuta daga wancan azaba. Shine sai man annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ba da amsa dan ya san sahabbai kafin ma ya tambaya abin da suke nema kenan. Sai ce ala kulli qaribin, wanda yake ƙoƙarin ya haramta wuta ta ci namansa, ko mutumin da ake haramta wuta ta taɓa namansa, shine kulli qaribin, dukkan wato wani mutum da ke kusa da mutane shine qaribin. Suka ce ai minan nasi bi mujalisatihim fi mahafil ta'a, duk mutumin da ke zuwa kusa da mutane ya zauna da su a cikin abin da yake biyayya ne ga Allah. Kaga alhamdulillah mu wannan zaman namun Allah da ɗaya ce daga ciki. Ina fata mun gane. Mutumin da zai zo kusa da mutane ba zai ƙi su ba, amma abin da zai kawo shi kusa da su shine yi ma Allah biyayya. Kar a ganka wurin taron da za a cutar da mutane, kar a ganka wurin taron da tsurar duniya ce wayanka zai ƙare, ko da an samu duniya a juya wani ɓangaren ta tafi lahira. A same ka wurin duk wani taro da Allah yake so, kuma kar a ganka wurin duk abin da zai fusata Allah. Shi ne wannan Allah ta'ala ma ya faɗa ƙur'ani suratul Nisa yake cewa la khaira fi kathirin mene min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ya ce duk tarukan da za a yi duniya a wurin Allah ba su da alkhairi ko ɗaya, in banda taron da ya haɗa abubuwa kamar haka. Na farko, wanda aka yi umarni da kyakkyawa, illa man amara, illa man menene, illa man amara bi sadaqatin, na farko kenan, wanda ya umarni da ai sadaka. Na yi kuskure, na farko sadaka ko au mene, au ma'rufin, ko duk wani abu da Allah yake so yadda da shi ne ma'ruf. Duk wani abu da Allah yake so yadda da shi ya shiga cikin al-ma'ruf. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, ko taron da aka yi dan ai sulhu tsakanin wasu mutane da suke samun saɓani. Allah ya ce duk wanda ya wannan don neman yardan Allah, to da sannan Allah zai bashi lada mai girma. Wannan lada mai girma ita ce aljanna. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qaribin, mutumin da ke kusa da mutane bai ƙi su ba, mutumin da ke haƙuri da cutarwar mutane, mutumin da in yana da alkhairi yana isar da shi zuwa ga mutane, mutumin da shi ba za a same shi shi ya fara cutar da mutane ba, qarib. Wannan mutum kowane ne shi zai daɗin zama a cikin al'umma. Wanda kuma ya fi kowa cika waɗannan sifofi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka tarihi ya nuna. Shi yasa ake son su, ake ƙaunan su. Ko yanzu ka tasa tarihin sahabi kana karanta, wallahi sai kaga ka hau kan shari'a, saboda su haka Allah yi su. Mu ma Allah ka ba mu kaso a ciki. Sannan kun ji na farko ko? Sai na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce layyinin, mai saukin mu'amala. Shine layyinin, zai tarayya da mutane, kaga wannan shi zai amfana. Sannan su ma in sun zo mu'amala da shi, layyinin, yana da sauƙi a wurin mu'amalan shi. Ba mutum ne wanda za a yi mu'amala da shi a ce tir ba, ko ba mutum ne wanda za a rinka inda indan a yi da shi ko kar a yi da shi ba. Wannan ba siffan mumini ba ne.
Sannan kuma sahlin, mutum ne wanda yake da sauƙi. Sahlin suka ce a fi qada'i hawa'ijin nas, yana da sauƙin ya biya ma mutane bukatunsu. Idan kana da wannan sifar, to ka cika siffofi na muminai. Kuma irin waɗannan mutanen ba sa ɓoyuwa a cikin mutane. Akwai abin da yana taso ma jama'a, za ka ji wani yana raye sai ka ji an ce Allah ji kan wani ba dan ya mutu ba, ma'ana an san shi mai yi ne. To in ka ga kai ana cikin wanda ake ɗari ɗari da an san za ka iya, ana shakkan a taɓa ka, to lasta bi sahlin, kai baka shiga wannan hadisin ba, baka shiga ba, baka shiga cikinsu ba. Wanda ya shiga shine wanda an natsu cewa in an je ko bai da shi ba za a ji magana mai mummuna daga gare shi ba, ko ba zai iya ba da shawara, ko kuma dai ba za a kunyata ba, ba za a ji kunyan tuntuɓarsa ba. Shine sahlin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wani ya zo ya sa ma kansa suna huznu, baƙin ciki da damuwa, ya ce na canza maka suna ka koma sahal. Ya ce a'a, shi ba zai canza sunan da Allah ya sa mai ba. Shine ita ce sauƙi, sahal ɗin ko Allahumma la sahla illa ma bala'i ma in ta yawa, addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu kenan. Duk abin da ya baka wahala duniya kai kai ya ki fita, to akwai addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, idan kana yi zaka samu mafita. Ita ce Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna ko huzna ko sa'ba idza shi'ta sahla. Wannan addu'a in dai kana yi, to duk abin da ya dame ka Allah zai yaye maka. Allah ka yaye mana baki ɗaya. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya canza mai suna ya ki ɗauka, sai manzo Allah ya ce to shikenan, tafi da sunanka na bakin cikin da damuwa. Sa'id bin Musayyib, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce tun daga ran da wannan mutumin ya ƙi karɓan wannan sauƙin, sai da aka wayi gari har yau mu jikokinsa ga mu nan baƙin ciki ke biyo danginmu ɗaya bayan ɗaya. Daga an ce wani rumfansa ta kama da wuta a kasuwa, an gama jaje, bayan kwana 2 sai a ce wani ma ya faɗo daga raƙumi ya karya kafaɗa. Ya ce wallahi tun da ya ƙi karɓan sauƙin nan shi kenan. To kaga sahlun anan yana nufin sauƙi. Allah ka ba mu sauƙi na rayuwa baki ɗaya da bayan mutuwa. Malai.